Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa AAK One Hand Engineering Arewa Computer. A yau kusan bidiyon ma zai dora duba da aka yi zaga mutane suna ta ƙoƙarin su koyi computer engineering. Bayan ka koyi computer engineering, sai ga abun yana ɗan baka wahala ta ya za a yi ka san wasu abubuwa da dama a ciki, musamman motherboard. Amma kafin shiga cikin wannan bidiyon ba, roƙo nake dan Allah a cikin wannan bidiyon ku yi subscribing sannan ku share din wannan bidiyon dan Allah. Za ga mutane suna so su koyi computer engineering. Bayan kana so koyi computer engineering, musamman mu a Najeriya, yadda in kana so ka gyara kwamfuta, wata ran zaka iya tracing ɗin problem. Bayan ka tracing ɗin problem, zaka canja chip, sai ga chips ɗin kuma yadda zaka canja na chips ɗin, shi wannan chips ɗin ba za ka iya samu shi ba in ba wata mataccen kwamfuta ko kuma irin kwamfuta da ta mutu ba. Ba mu da kamfanin namu je su yi mana irin wannan. Amma dan Allah ka mu shiga cikin wannan bidiyon, roƙo ku da Allah ku yi subscribing sannan ku share wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Duba da aka yi zaga mu a nan a Najeriya muna so mu koyi computer engineering, kuma muna ƙoƙari iya ƙoƙarin mu, sai ga ai ka tracing ɗin problem, kana so ka je ka canja wani IC. Bayan kana so ka canja wani IC, sai ga IC nan babu inda zaka je wani kamfani ya siyan maka da shi ko kuma kai order ɗinsa, abin zai baka wahala. To abin da zaka yi a nan ba, yau zan nuna maka za a yi kai ainihin in ce maka construction. Construction shine ka ɗauki wani abu ka mai da shi a wani abu bayan kuma ba shi bane ba. Misali, IC ya mutu, to ta za ka kai wani IC din wannan kai masa construction, ka ja wani abu, to wani abu tunda ai ma yana raba wuta ne ko kuma yana supply din wasu abubuwa, ka kirkira ka wanda za ka yi amfani da shi. Amma dan Allah ka mu shiga cikin wannan bidiyon, ina roƙon ku yi mun subscribing sannan ku share din wannan bidiyo. Zan shiga cikin bidiyo kamar haka, biyo ni. Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Kada ku manta, yau wannan bidiyo mun dora akan wata HP wadda ake kira da EliteBook 6930p. Wato wannan HP da kuke gani ba, tana da matsala. An sa mata caja, ta ki ta nuna alamun caja ya shiga. An sa mata batir mai caji, ta kuma ƙi kunnuwa. Abin da za mu yi a yau, zan koya maka ya za a insha Allahu ya za ka kai tracing wannan problem, kuma ya za a ka gyara ta. Problem da ke faruwa sometimes, za ga caja ce ta ƙone. Bayan caja ta riga ta ƙone, sai ka rasa ta ya za a yi kai tracing ɗin wannan problem. Amma kafin ka fara, yana da kyau ka ainihin auna caja ka in ta kai 19 voltage. Kada ku manta, don Allah ku mana subscribing ɗin wannan bidiyon, domin ku yi mana sharing, sannan ku tura mutane. Duk wanda ke da buƙatar computer engineering, wannan bidiyo zai ainihin bashi ainihin taimako. Wannan mitar da kake gani, a zan za ka mai ita DC. Ka san akwai AC, akwai DC. In aka ce ma DC, ana nufin wadda caja ta riga ta ainihin sarrafa ta, ba no direct light ba. Amfanin AC kuma tana ba da direct light, direct current. Abin da ake nufi da AC, in aka ce ma AC, waya tana ba da direct ne, amma kai zaka dole zaka aura ta a DC saboda mai wuta ta riga ta shiga cikin caja. Kuma ka tabbatar cewa a irin wannan kwamfuta ka samu 19 voltage. Idan ka duba yanzu a nan gurin ba na samu 19 voltage, na tabbatar da mai caja ta tana aiki. To abin da zan yi a nan gurin, sai in zo in yi plugging ɗin cajan nan a wuta a cikin wannan kwamfuta. Bayan na riga na yi plugging ɗinta, sai in ga ainihin wuta ta shige ta ko bata shige ta ba. Sannan daga nan zan iya duba in tabbatar cewa wannan kwamfutar nawa menene matsalar ta da kana. Na yi plugging ɗinta a wuta, yanzu ina ƙoƙarin duba. Ya kamata idan da wannan kwamfuta za ta yi aiki a nan gurin, ya kamata in ga red light, ma'ana in ga jan wuta. Idan jan wuta ta kama ta nuna ma a nan gurin, to ina tabbacin cewa wuta ta shiga cikin wannan kwamfuta. To amma wannan kwamfuta na riga na sa mata caja kuma bata kawo ba. Me ya kamata in yi a nan gurin yanzu? Zan yi ƙoƙari in ainihin danna power ɗin wannan kwamfuta in gani ko ta yi blinking ɗin wani abu. Kaga har yanzu na yi danna, still bata bani komai ba. To me ya kamace ni yanzu a nan gurin yi? Dole ne in kwance wannan kwamfuta, dole in yi losing ɗinta gaba ɗaya. To abin da za ka yi a nan gurin, kai ma za ka kwance wannan kwamfuta kamar da za ka ga zan kwance. Dan so tari akan iya samun ala mutane za su yi aikin gyaran kwamfuta, sai su nuna cewar ba za su kwance wasu abubuwa ba. Dole za ka cire ganda, za ka sauke motherboard a ƙasa, za ka yi dropping ɗin wannan motherboard, ma'ana za ka yi losing ɗin kwamfuta nan gabaki ɗaya, ka sauke komai da komai, ka sauko motherboard, sannan sai ka ɗau cajar ka, sai ka yi tracing ɗin problem daga ina ne wutan da take tsaya. Dan so tari za ka samu IC chips ya riga da ya ƙone. Idan IC chips ɗinka ya riga ya ƙone, babu yadda ka iya, ko kai replacement ko kuma ka bi wannan hanyar da za mu bi yadda ake ana construction na ainihin IC chips. Insha Allahu za mu shiga cikin bidiyo kamar haka, ka biyo mu kamar yadda ka ga muna losing ɗin kwamfuta. Wannan shi ake kira da power clip. Sai ka kula da kyau wajen cire power clip. Idan ka cire power clip, sai ka yi ainihin clipping ɗin wannan clipping ɗin daga wannan terminal clip da za ka cire.
So idan ka cire shi, yana da kyau ka clipping ɗin shi kamar wancan farar roba da na cire abin a ciki. To yana da kyau ka mai da ita, saboda sau tari akan iya samun problem bayan ka cire, sai kuma a samu ala wani abu ya so ya samu damuwa, ko kuma ka zo ka clipping ɗin ba daidai ba, ka ga za ka yi da shi zai abin zai baka matsala lokacin da za ka yi coupling system. So abin da za ka yi a nan gurin, sai ka yi losing ɗin wannan kwamfutar gabaki ɗaya. Idan ka yi losing ɗin wannan kwamfutar gabaki ɗaya, za ka zo ka yi tracing ɗin problem one by one. Ba zai taɓa yiwuwa ka aikin computer engineering baka iya reading motherboard ba, baka iya kuma ainihin tracing ɗin problem da mita ba. Dole sai ka yi amfani da mita, saboda mita tana iya gaya ma current, ma'ana ƙarfin wutar da yake a ciki da rashin ƙarfinsa, ko kuma ya je ko bai je ba. So abin da za mu yi a nan gurin, za mu kwance wannan kwamfutar. Idan muka kwance ta, za mu ainihin sa caja, sai kuma mu sa mita, sai mu ga ina ne da ina ne wuta take zuwa, kuma ina ne ina ne ba ta zuwa. Shin wutan ma ba ta zuwa cikin kwamfutar ko a'a tana zuwa? Sau tari za ka samu wani half kamar paralyze, half ɗin board da za ka samu akwai wuta, half ɗin shi ba wuta. To kaga idan aka samu half ɗin da yake da wajen ɓangaren power da sauransu ba zai ba. To yanzu wannan kwamfutar ma ina da yaƙinin wuta ba ta taɓa shigar ta, ba ta wuce charging port. Daga wajen charging port take tsayawa. So daga nan charging port idan yana bada wuta kuma yana shiga, to kenan kaga IC da suke transition suke receiving ɗin wuta, sai ainihin supply ɗin into mai motherboard, into motherboard, ma'ana su wanda suke supplying suke ɗebo ta daga cikin charging port su mai da ita cikin motherboard. So akwai wanda suka samu problem, ba sa ainihin connecting daidai, ko kuma wani ya ƙone, ko kuma an samu wani ya riga da ya samu paralyze, half ɗinsa yana aiki, half ɗinsa ba aiki. To akwai yadda zan yi, insha Allahu zan nuna maka ya za ka yi ka gyara shi. Ka biyo ni dai a cikin wannan bidiyon, za ka ga yadda zan gyara wannan kwamfuta EliteBook 6930P. Kada dai ku manta ku mana subscribing, sannan ku yi mana share. Kamar yadda ka ga na yi, haka za ka yi. Kai lose motherboard gabaki ɗaya, za ka cire komai da komai, ajiye su a gefe. Yadda ga ina losing wannan, ina losing motherboard, ma'ana ina kwance board ɗin ne, ina kwance cooling fan. Wannan abun ake bayar cooling, wancan kuma ana kiranta fan. So abin da za ka yi, za ka kwance su gabaki ɗaya. Ok, wannan shine ainihin cooling. Kaga na kwance wannan ainihin cool ɗin da kake gani. So wannan da kake ji ana kira cooling fan shine cool ɗin. Wannan yana ɗaukar, in ya ɗau zafi, processor kenan. Bayan processor ya ɗau zafi, kaga in ka haɗa su haka za ka kira su cooling fan. So idan ka duba da kyau ba, da wannan da wannan shine ake kira cooling fan gabaki ɗaya. Wannan ƙarfen, wannan iron ɗin, ko kuma in ce maka copper wire, red, wannan jar waya da kake gani, ita ce ake nufin cool ɗin da take ɗauko sanyin, take ɗauko shi da cikin wannan fan ya ta kashi wannan. Saboda shi wannan processor daga nan muka zo mu yanzu shine processor, yana ɗaukar zafi. Sannan kuma akwai thermal paste a gurin. Ya kamata wani ka tafi kwance kwamfuta ka samu inda thermal paste ɗin yake ba shi a gurin, to ya kamata ka replacement ɗin shi. Insha Allah mun zo coupling zan nuna maka menene thermal paste. Kamar yadda gana ina ta ciccire komai da komai saboda zan yi dropping ɗin motherboard a ƙasa. To kai ma haka dole za ka yi kai dropping ɗin motherboard a ƙasa kafin ka zo ka tracing ɗin problem ɗin da ke damun kwamfutar ka. Kada dai ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. A yi mana subscribing, sannan ku share ɗin wannan bidiyon. Kamar yadda ka ga na ciro motherboard na dropping ɗin shi a ƙasa, to kai ma haka za ka yi a gurin aikinka. Kamar yadda ga na cire shi haka. So abin da zan yi a nan gurin ba, lalle zan ɗauko wannan caja da na aiki da ita. Menene caja? Wancan caja na HP mount mai babban baki. Lalle zan ɗauko ta in gwada ta in tabbatar da sahihancin wutar da ke ciki, caja 19 volt tana nan. Saboda sau tari kar ka zo kana aiki baka gwada caja ba, za ka iya yiwa aikin kamar ya riga da ya yi.
So kuma a lokacin da kake aikin ka, wannan baƙar ita ce a waje, ka ta jack a ciki. So hakan za ka yi, ka zo ka auna su, ka auna ka ga ainihin how many voltage kake da shi. Voltage ɗin wutar ka ya kai 19 voltage. Idan mai saurare ya duba mita na da kyau, bari maka zooming, kaga ina da mai 19 voltage, ka ganta? Kaga caja na ya kai 19 voltage, ka ganta dai ta kai 19 voltage, kun gani? Sorry, zan sake plugging. Kaga ya kai na, ka gani ya kai 19 voltage. Sorry, ya ƙara faɗuwa, bari in ƙara cusa shi ciki. Kaga ya kai 19 voltage. Ka duba da kyau ka gani mitar ka, ka tabbatar da cewa tana aiki yadda ya kamata. Saboda sau tari idan kana aiki mitar ka ba yadda ya kamata ba, za ka iya wrong work. Kana aiki tana baka wrong. So tari ma za ka iya tracing problem baka san ma ka yi tracing ɗinsa ba. So yanzu abin da za mu yi ba, bara mu samu ainihin plugging ɗin charging lights. Wannan plug da kaga ina sa so sa yanzu a half panel ɗin nan, to akwai ainihin light charging, light display duk a jikinsa. Lallai yana da kyau a ce na ɗora shi, saboda in ban sa shi ba zan iya tunanin ainihin cajin ya shiga ko a daga ina ne, ko da ta bani alama wani abu zan iya gani a nan, saboda akwai wasu 'yan gulab guda huɗu na caji da kuma na display ne da sauransu. So abin da zan yanzu, zan zo in sa ma wannan motherboard charger kamar yadda ga na yi na sa mai charger. So kai ma haka zaka idan wannan HP ɗin kake tracing ɗin problem, the same problem. Idan the same problem muke yi tracing da kai, kai ma kwamfuta ka wuta ba ta shiga, ka sa caja, ga caja tana yi, kuma ka yi plugging ta ƙi shiga. To idan har ka bi wannan process ɗin da na bi, insha Allah za ka yi tracing ɗin problem ɗinka, kuma insha Allah za ka gyara kwamfutar ka. So abin da zan yi a nan gurin yanzu, dole ne in zo in auna wannan board in gani da ina ina ne wuta take zuwa. Farko kafin ka fara komai, ka tabbatar da cewa ka tabbatar da cajar ka tana da wuta 19 voltage. Ka tabbatar, zan sake gwada saboda irin wannan aikin mutane suna kan iya samun matsala a ciki. Ka tabbatar da cewa ka gani, ka tabbatar da cewa cajar ka ka samu 19 voltage sosai ko 18 voltage. 19 to 18 dai, kaga yanzu ya bani 19 voltage, ka gan shi 19 voltage, ka gan shi 19 voltage. So idan ka tabbatar da cewa ka samu 19 voltage, ka zo ka saka caja kamar yadda na saka a ciki, to ai ka ga da caja da a ce yadda zan cusa ta kamar sa zan caja haka, ya kamata daidai ƙasan nan gurin in samu gulab. So abin da za ka yi a nan gurin ba, wayar ka ɗaya ta mitar ka, za ka samu irin wannan huje-hujen da kake gani a cikin motherboard suna da amfani. Za ka ɗauki ƙwaya ɗaya, bayan ka ɗauke ta ƙwaya ɗaya, sai ka sa ta a gefe wannan ƙofofin, wannan baƙa kenan. Ita wannan baƙa ta zama maka ma'at ɗinka kenan. Za ka yi plugging ɗinta kamar yadda zan yi plugging ɗinta a nan, kaga na saka ta a nan wannan ramin. To a haka za ka bar ta, ka tabbatar da cewa ka sa ta a nan gurin. To sai yake ya kamata ka zo daidai inda charging port ɗin yake ko ƙafar batiri, inda ake sa ƙafar batiri, ka fara auna ka gani voltage nawa kake da shi. Yanzu bara mu fara da kan batiri, ƙafar batiri kenan. Ka gani na saka wannan baƙar, kaga na saka caja, bayan na saka caja na zo ƙafar batiri, ka gani, kallon min mita nan da kyau. Kaga yanzu daidai kan nan gurin da kake gani, ka gani me ya bani? 0%, bai bani komai ba. Nan ma nan ƙafar ta ta gaba, saboda sau tari za ka iya samun wata ƙafa tana wata ba ta yi. To kaga kenan dunkum wannan wutar ba ma ta shiga gaba ɗaya, ba ma ta zo wajen ƙafar batirin nan ba. To abin da zan bari in taɓa charging port, sorry. Kaga kenan daga earth zuwa charging port ɗin nan akwai wuta, ma'ana wannan red jabbaka wayar da na saka daga nan gefen zuwa nan gurin kenan. Bari in taɓa ma gani. Ka gani, duba haka, ka ga me? 19 voltage da yake na taɓo ta a charging port. Daga gefen ƙafa ma za charging port na ga ƙafa waya huɗu ce ko zuwa uku. Ka gani, na samu 19 voltage a nan gurin, nan ma na sa 19 voltage. To abin da za a yi a nan kenan, wutar nan tana nan daidai nan, ba ta tsallaka cikin kwamfutar nan ba. To yanzu me ya ƙone a wannan kwamfuta ko kuma a wannan chips da suke, me ya samu matsala har da baya iya tsallakar da wuta? Bari ina zuwa. So tun da nan gurin akwai wuta, daga nan iya gefen nan akwai wuta, to kenan aikin ma ba zai ba mu wahala ba. Kenan za mu yi amfani da me? Za mu yi jumping, ma'ana za mu tsallakar da wuta. Kaga nan dai ba wuta, kaga nan ma ba wuta, kaga nan ma ba wuta, kaga nan ma ba wuta, kaga ba wuta. So kenan waɗannan IC da suke na chips na bakin a kusa da charging port akwai munafiki a cikin su, akwai wanda ya samu problem bai kuma nuna mana headline ba. Dan so tari akwai wani matsala da zaka kwamfuta ta samu. IC gashi yayi paralyze, ma'ana baya iya tsallakar da wuta ko baya iya transisting wuta.
Kuma ga ya ido bai ƙone ba. To irin wannan aiki in ka same shi ba dole ka samu matsala a matsayinka na sabon injiniya, musamman kai sabon injiniya ne kai. Kaga bayan ta riga ta zo nan daga nan gun ka zagayo, ya kamata a ce wutar nan ta shigo ko ina da ina, to amma kuma ba ta shigowa. To abin da za mu yi a nan gurin yanzu, dole ne mu san ya za a yi mu ainihin shigar da wuta yadda ya kamata. So kaga wannan IC da ke kusa da nan gurin gaba ɗaya nan da charging point su suna da 19 volt, amma kuma da wayannan IC kan ina zuwa aikin ba zai ba mu wahala ba. Kenan za mu yi jumping kenan. Wuta ne tana nan amma ba ta tsallakawa. Abin da za mu yi jumping za mu kalli mitan nan ta da kyau ka gani. Kaga nan gurin IC nan kaga yana da mai 17 voltage, ya kai 10, yana hawa yana sauka. To akwai problem. Wato wannan chips ɗin da yake a nan gurin ba ya riƙe wutan nan. Dole me ko mu canja wannan chips ɗin, aikin ba zai ba mu wahala ba. Ina zuwa, excuse me, 19 14 voltage. Ka dinga duba mita ta sosai, dan sa idan ka wajen mita ta nan ma na samu ne. Ko kenan ko bai bani wuta ba. To kenan wannan chips ɗin nake gwadawa ya riƙe min wuta. Half ɗinsa kenan yake da wuta, half ɗinsa babu wuta. Abin da za mu yi da ku a nan ba, IC za mu canja ko mu jumping. IC za mu canja ko mu jumping. IC za mu canja ko mu jumping. To yau zan nuna muku ya za ka yi construction. Bari mu yi amfani da wannan formula mai ana mu jumping ɗin mu tsallakar da wuta tunda ta kasa tsallakawa. Wannan IC idan mun ce mu yanzu a Najeriya muna so mu ce mu siya wannan IC, ba za mu same shi ba. Ko kuma mu ce wani kamfani, ba mu da kamfanin da zai mana. So ko kuma in muna so mu canja shi, dole sai mu nemi irin system ɗin, the same system, mu ce za mu yi ainihin replacement, ko kuma nemi the same number a wani motherboard ɗin. Tunda ka gani daga nan gurin, kaga bari ka gani, ka gani, kaga hannu nan gurin diba, ka gani, kaga da sa kaga ya kawo wuta. Wonderful. Ka gani, na cire, bari ka ga. Bari in ɗora hannuna a gurin ka gani. So wato IC nan ya riƙe wuta a nan gurin, ya riƙe wuta, ya riƙe wuta, ya riƙe wuta. Abin da za mu yi a nan gurin ko, tunda har idan na saka mita ta a nan gurin, bari in sa mita ta a nan. Idan har na plugging ɗin mita ta a nan gurin, ina plugging ɗinta, ina iya samun wuta a gurin. Da zan yi plugging misali daga nan gurin, na plugging, na ɗora ta a nan gurin, bari in ɗora ƙafar nan haka, ina ɗora ta a nan. Wonderful. So abin da za mu yi, bari mu yi amfani da fika, abin zai fi ba da ma'ana. Mu yi amfani da fika mu ga cewar idan mun yi jumping ɗin wutar zai yi. Bari mu taɓa mu gani. Ka gani? Duba hannuna ga, kaga ya kawo danja? Kaga ta kwamfuta ta kunna. Alamun kwamfuta ta kunna. Wonderful things. Wannan aiki ba za ta ba mu wahala ba. Yau zan koya maka ya za ka yi kai ainihin construction. Ma'ana idan IC ya ƙi yin aiki, kuma shi ba bone ya ƙone yadda ainihin ƙawon sun ƙone, wasu ƙawahukan da akwai wuta, wasu ƙawahukan ba wuta. To yau zan koya maka yadda za ka yi jumping, ma'ana ka tsallakar da wuta zuwa wani guri. Abin da za mu yi a nan ba, bari mu yi amfani da jumping wire. Bari mu samu mu yi amfani da jumping wire. Idan muka samu jumping wire, misali ka samu wata waya haka mai ɗan quality haka, sai mu yi amfani da ita mu ɗauko ta daga ƙafar IC nan, mu ɗauko ta daga nan, sai mu kawo ta earth ɗin mu ɗora a nan mu ga me zai kasance. Wonderful. Yau za mu yi ainihin construction, ma'ana mu yi tsallakar da wuta, mai construction ɗin IC, maimakon mu cire shi mu canja shi, ya mutu ai. So yau za mu koya muku ya za ku yi ainihin construction. Bara mu cire caja saboda kada mu haɗa spark. Sai ka cire caja ka aje ta a gefe. Sai yanzu in yi soldering ɗin wannan abun nan da na ɗauko yanzu. Abin da zan yi, bari in yi soldering ɗin wannan abun a wurin nan. Bari in yi soldering ɗin shi. Wannan shi ake kira da solder iron. Kaga kamar yadda na yi soldering. So bari in zo in ɗauko ta daga wannan ƙafa da na san da akwai wuta. Ƙafa da na auna na tabbatar da cewa da akwai wuta a gurin. Ita zan je in plugging ɗin wannan a ciki. Kaga wannan IC shi ake kira da chips, power chips, wanda suke supply ɗin wuta. Abin da zan yi, bari in ɗora masa wuta a gurin, in yi soldering ɗin wannan ƙafa a gurin guda ɗaya. Sai in yi jumping ɗin wutar into my earth, inda na san da akwai earth ɗina a nan gurin. Sai in samu wani guri in ɗora ta. In zagaya ta nan baya. Sai in bar ta dai nan gurin.
To ko a nan gurin bari na samu reza in kankare nan gurin, ka gane? Ko a nan ma na samu reza na kankare, zan iya sata a nan. So nan gun ba za ta iya fita ba, kan ba star bane a gurin. Bari in plugging ɗinta a nan gurin mu gani. Wannan shi ake kira da construction, ko kuma in ce muku ainihin tsallakar, kamar ka zo wuta ba ta tsallaka cikin wannan kwamfuta. To idan ka bi wannan process ɗin ne, ina tabbatar ma ina da yaƙinin insha Allahu za ka yi nasara, za kuma ka yi ainihin aikin ka cikin sauƙin rai. Ko ne fa kwamfuta ta yi, za ka je ka ta bulayi neman inda wutar ta maƙale ma haka ta gina ma, amma cikin ikon Allah in dai ka bi wannan process ɗin, insha Allahu za ka ainihin ƙaru. In dai computer engineering kake yi, insha Allahu, in dai kana bibiyar channel ɗinmu mai suna Arewa Computer, insha Allahu za ka ƙaru da abubuwa masu amfani. Sannan ina gaya masu kallo na su ƙara haƙuri dangane da bidiyon da na gaya musu zan musu yadda in an yi formatting ɗin hard drive, sannan za ka iya dawo da abin da aka yi formatting a ciki. Really gaskiya ne. Kada ku damu, insha Allahu akwai bidiyon da za mu yi muku wanda in an yi formatting ɗin hard drive, so za ku iya dawo da abin da ke ciki. Really ana yin wannan abun. Na yi ya fi sau 100 wannan abun. Ko da bidiyo ne Allah bai bani dama na yi ba, amma insha Allahu zan muku bidiyo a kai. Ku ci gaba da bibiyan mu a Arewa Computer. Insha Allahu da akwai program na ainihin computer engineering da sauran gwamnati computer operation, dan da akwai wasu bidiyon da ya kamata a nuna muku su ma, wanda ma ba computer engineering bane ba, kamar ɓangaren software kenan. So abin da zan yi, bari in ɗauko caja ta. Zan ɗauko wannan caja na yi plugging. Kalli hannuna nan gurin mu ga. Masha Allah. Ka gani da ka kalli bakin caja da gani? To ka dubi dai hannuna, zan yi plugging mu ga insha Allah, inda dai mun tsallaka mun ga ta yi ma sa za ta kawo danja insha Allah. Masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah, aikinmu ya yi, sai dai kuma ɓangaren display, ma'ana bara mu ɗora hannu a nan gurin. A wannan kwamfuta insha Allah za ta nuna a screen. Dan sau tari in kana so ka gane kwamfuta ta gane za ta kunna, daga kan processor za ka ɗan taɓa shi, za ka tana ɗumi. Ah, alhamdulillah. System za ta kunna ai. Abinda za mu yanzu, kun san me za mu yi? Wonderful. Mun yi construction. Duba da aka yi da za ga mu a Najeriya ba kamfani gare mu ba. Balantana mu je mu ce muna so a ƙirƙirar mana wannan IC, saboda ana siyarwa a kamfaninnika da suke producing ɗin abubuwa. In ka je da abin da kake so, za ka ba su namba, za su yi maka, kuma insha Allah za su yi. To mu kaga yanzu ba shi gare mu ba. To yau dai na koya maka ya za ka idan ka samu matsala irin wannan IC wanda baya iya supply ɗin wuta da kansa, to kai sai ka taimake shi da helper wire, ma'ana da jumping ɗin wutar da baya iya supply. Alhamdulillah, kaga fanka ta yi rolling ba, duba ka gani. So abin da za mu yi a nan, kun san me za mu yi? Ba za mu yi gaggawa coupling system ba, no matter how. Abin da nake nufi, ko ta halin ƙaƙa ya kamata mu plugging screen, kwamfuta ta display insha Allah, za ta display insha Allah. Abin da za mu yi a nan, kun san me za mu yi? Bari mu ɗauki ainihin fuskar screen ɗin kwamfutar nan mu sa shi a nan mu kunna. Za mu yi plugging screen clip. Mutane kada su yi mamakin za a iya kunna kwamfuta haka, za mu iya kunna ta haka har mu operate ɗinta ba. Za mu iya sa mata hard drive mu amfani da ita kuma ta ci gaba da aiki. Kamar yadda sauran kowace kwamfuta take aiki. In dai kana tare da mu a Arewa Kwamfuta, iya abin da muka sani, insha Allahu za ka ƙaru da mu, za kuma mu koya maka computer engineering presently, practically. Za mu koya ma practical. Kaga wannan practical ne, mun tracing ɗin problem a gabanka, mun yi ainihin construction kuma na wuta a gabanka. Muna so kuma mu kunna kwamfuta a gabanka, mu coupling system a gurin a gabanka don ka gani kai ma ka koya. Duk ɗalibin da yake computer engineering yana da kyau ya bi wannan channel saboda za ta ainihin koya masa abubuwa da dama. So mutane za su ga kamar bana danna power. So tari idan ka cire simo battery a kwamfuta, so irin wannan kwamfuta kana sa musu caja, za su yi ainihin kunna kansu ne da kansu. So abin da za mu yi a nan gurin, bari mu ainihin plugging caji. Ka gani kwamfuta ta yi ta warming, ta ɗauke, bata nuna a screen ba. Bara mu duba RAM. Yana da kyau a ce mun duba RAM.
Bari mu duba charging point ɗin ko da ya kamata. Yawwa, bari mu sake plugging. Ok, ya kawo danja, bari mu gani. So abin da za mu yi, bari mu plugging ɗin power switch kenan. Wannan shine switch. Bari mu plugging ɗin shi. Makunni nake nufi, in nace switch ina nufin makunni saboda ba a English muke ba. So tari da dama mun yi bidiyo da English da yawa, suna da yawa, ba tun yanzu ba, sun fi shekara ma. So jin daɗin dai mai muku da Hausa, muna jin daɗin a gana computer engineering da Hausa, abin yana burge ni, shi yasa nake koyar da computer engineering da Hausa. So abin da zan yi, bari yi ƙoƙarin cikin RAM, saboda sau tari RAM yakan iya causing ɗin wannan problem. Ka zo ka kunna kwamfuta, ta kunna amma kuma ta ƙi display. Kuma yana da kyau a ce ka ga na kunna ta. So duk da haka dai bata display ba. Akwai wani RAM ɗin ma abu ya kamata mu duba su. Bari in cire RAM ɗin a baya, akwai wani RAM ma na baya nan, bari in ciro shi. Saboda idan an samu misunderstanding na dustbin haka, za a iya samun matsala. Wonderful. Kwamfuta ta kunna amma ta ƙi nuna a screen. Kada dai ku damu, ku je process ɗin da nake so in bi, saboda muna tracing problem ne. Bara mu canja wannan RAM ɗin mu gani. Bari mu canja wannan RAM ɗin. Bari mu canja shi. Wato random access memory card da kuke gani yana da matuƙar amfani a kwamfuta. Me mu amfanin random access memory card? So tari yau wonderful things. Kwamfuta ta nuna a screen wani. A kwamfuta ta nuna a ciki a screen, alhamdulillah, aikin mu mun yi tracing problem. Insha Allahu wannan aikin namu banda yaƙinin sauran matsala, sai dai ko 'yan abubuwan da ba a rasa ba. Ya kamata mu so mu sa mata thermal paste, saboda kwamfuta ga kunna ta tana iya ɗaukar zafi, ta ɗau zafi kuma ta dinga kashe kanta. In ta ɗau zafi ya kamata, in ta ɗau zafi za ta kashe kanta, saboda gaskiya wancan abin da nuna maku lumfan yana da ainihin, yana da amfani sosai. Yana da amfani sosai. Alhamdulillah. In ka duba da kyau ƙasa ga rubutu nan, ga screen nan, ga abin da rubutu ka gani, ga HP ta rubuta HP. Kaga ta rubuta HP. System EliteBook 6930p. Idan ta ƙi shiga wuta, ta ƙi shigar ta kan wannan process ɗin kamar yadda ka gani. Insha Allahu za ka tracing ɗin problem ɗinka, kuma kwamfutar ka za ta yi aiki. Insha Allahu. Ka gani na kunna? Kaga ta kawo? Alhamdulillah, masha Allah. Abin da ya rage mana mu zo mu yi coupling ɗin system. Tabbas in ka bi wannan yadda na bi wannan process ɗin na kwamfuta HP 6930, kuma the same problem, don kada mutum ya samu problem a kwamfuta ba wannan matsalar ba. Zai iya haifuwa da cewar matsalar shi kuma ba a nan in take ba. Sau tari da ga inda yake auna shi zai je auna ga wuta tana zuwa gurin kuma amma ta ƙi kunna. To akwai wasu cifa-cifai, chips ɗin sun kai wajen su shida ko guda biyar. Lalle yana da kyau a ce ka san da su kuma ka san ta ina za ka biyo musu ko da ka samu matsala. Insha Allahu dai wannan dai matsala ne da ta shigar da wuta da za ka yi ainihin construction da motherboard na wannan 6930p na yi maka. Kuma da wannan nake nuna maka abin da ba ku sani a computer engineering ba ku sani ba shine. Abin da mutane ba su sani ba a computer engineering ba shine. So tari da kake gani ba, mutane sukan iya shan wahala a computer engineering saboda rashin sanin mita. Kaga yanzu inda direct muka ce za mu zo mu yi wannan aikin ba tare da mita ba, dole abin zai ba mu wahala. Dole in kana so ka koyi computer engineering, lalle ka san meye mita. Ya kamata mai class, za mu ajiye ainihin class da ya kamata mu koyar da mita. Yanzu kaga wannan kwamfuta da kake dubawa gani, idan da a ce ba mu yi aiki da mita ba, za mu zo mu ta ɗan lambaɗaki ne mu rasa ma ina problem take. Ga wai problem ɗin ga ta a kusa kusa za mu trace, amma da yake ba mu san ta yaya za mu yi ba, sai ga mun sha wahala mu rasa ya za mu yi. Amma dai abin da muke roƙo ya ciki da Allah ya ci gaba da mana subscribing, kuma sannan da Allah kuma na share ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Insha Allah zan tashi yanzu zan zo muku coupling ɗin kwamfuta, na yi muku coupling ɗin ya za a yi ku yi ainihin coupling ɗinta. Insha Allah zan zo muku coupling ɗin wannan kwamfuta yanzu. Abin da ya rage mun zo in yi coupling ɗinta yanzu. Me nake nufi da coupling? In rufe ta Saboda yana da kyau a ce wajen coupling mutane sun sani, musamman irin wannan kwamfuta EliteBook tana da wasu abubuwan da na ban mamaki. Ma'ana tana da wahalar coupling, da wahala ga ina aiki na ba yara na su kwance ko su ɗaure. Sai na dinga sa musu ido saboda kwamfuta yana da rikicin casings. Idan ka kwance shi, in ba ka bi shi a hankali ba, sai ya zo kuma ka kasa ya za ka yi aiki da shi. Kada dai ku manta kuna AAK Wani Hand Engineering Arewa Computer. Don Allah ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana share ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Okay. So bari mu zo mu yi title, mu coupling ɗin system da kyau da kyau. So dai mutane su kalli a ainihin construction ɗin da na yi. Kun gan shi da dai wannan abun shine construction ɗin da kun gan shi ɗan wata ga wannan waya ne. Kana tsinke wannan wayar, kwamfuta nan ba za ta yi aiki ba. Ka ganta nan da kake gani na? Kaga dai ba wani abu ne na yi, kawai na amfani da mita ne na san cewar ya zan yi tsallakar da wutar. Kawai tsallakar da ita ta shiga wutar. To kwamfuta da kake ganin ta ba abun da lissafi ne. Abun duk da baka sani ba baka sani ba. Yanzu kaga da ba mu da mita ba mu san ya zamuyi ba. Za mu je mu ta ɗan lambaɗake, mu shiga nan mu cire nan, ba mu san meye matsalar ba. Wuta ta ƙi shigarta. To kawai directly mu a nan ba mu da yadda za mu je mu siyo chips maimakon mu cire wannan chips ɗin. To muna da dabarar da za mu nuna maka. Mu can cire maka wannan abun, sannan kuma mu nuna maka ya za ka yi ainihin aiki da shi. Okay. Yanzu abin da za mu yi fa, muna saka motherboard ɗin a cikin casing ɗinsa. Muna saka shi a cikin casing, ma'ana za mu yi coupling. Za mu yi coupling. Coupling ina nufin ina ɗaɗɗaure ta kenan. Okay. Zan zo in plugging ɗin kuma yana da kyau kan in ka zo za ka yi plugging ɗin wani abu ka yi su da kyau da kyau. Kada ka yi mistake, kar ka je ka ɓata bakin abun, za ka iya samun problem. Kai coupling abun yadda ya dace. Ka tabbatar da ka yi coupling ɗin system na yadda ya kamata. Abin da daga na yi shi za ka yi. Saboda kana ainihin wannan student ko in ce ma ɗalibi da kake so ka zama computer engineer. Kuma duk mun yi haka. Abin da nake so in yi, yauwa, aikin mu na nan. Saboda aikin kwamfuta yana da buƙatar ka yi shi ka testing, tabbatar da abin da kake. Alhamdulillah. Abin da ka ga na yi shi za ka yi. Kada dai ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Don Allah a yi mana subscribe, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan saboda kowa ya gani ya amfana. Ka tabbatar da waɗannan clips da ina maida, ka tabbatar da ka maida su yadda ya kamata. Duk clip da ka tadda, ka tabbatar da ka yi coupling yadda ya kamata. Amfanin barin bidiyon nan tsayi da shi, ma'ana amfanin sa in yi maka tun daga farko har ƙarshe, saboda kada ka complain wajen wani abu ka samu problem wani abu. Duk abin da ka na yi shi ya kamata ka yi. Ka bi ka yi coupling. Dan ban yanke muku bidiyo da yawa ba, ban yanke muku inda ya kamata ma bai kamata a yanke bidiyo, saboda ya kamata a ce mutane su bi bidiyo yadda ya kamata. Saboda shi engineering yana da buƙatar abun da dole sai an koyar da kai. Eh, wani abun dole sai an koya maka, wani abun kuma da kanka za ka kamo wata idea ma taka ce kai kaɗai ka ƙirƙiri wannan idea taka taka ce, za a dinga amfani da ita a duniya. Yanzu kaga wannan abun da kaga na yi, wannan ina da yaƙinin wannan ita ce Arewa Computer ce ta kawo maka wannan, ya za ka kai ainihin wa construction ɗin power chips na wanda suke supply ɗin wuta. Kaga yanzu Arewa Computer ta nuna maka cewar ya za a yi ka ɗauko wutar da IC da yake da wuta baya iya tsallakawa, ka ɗauko ta zuwa me, zuwa wani guri Tsallaka ta shiga cikin kwamfuta kuma ta yi comfortable ta yadda ya kamata. Kaga to kai ma wata ran zaka iya zuwa in ka zama computer engineer, zaka iya ƙaro wata basirar taka ta karan kanka kai kake da ita. So haka ake zama injiniya. Kaga kamar wannan da muka kawo muku, to mun kawo muku hanyar da zaka mai in dai EliteBook ce ta yi irin wannan matsalar, to in dai kai ɗalibin Arewa Computer ne kuma kana bin Arewa Computer, ta gama maka da komai. Ok, tunda mun yi plugging, bara mu ɗauko kan kwamfuta, ma'ana screen, mu plugging. Kada dai ku manta, kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. A daure a mana subscribe, sannan a mana share ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Ok, bara mu plugging ɗin head, ma'ana screen ɗin kwamfuta ya kamata mu ɗauko shi. Mu zo mu ɗora shi, shi ma sai mu zo mu tighten ɗin shi. Kaga mun tabbatar da mun saka komai, fanka mun sa, mun ɗaɗɗaura wayannan terminal, fan da sauransu. Kada ka yi kuskure a aikin ka, don Allah ka bi a hankali, ka tabbatar da ka yi abin cikin natsuwa, duk ka yi yadda ya kamata. Ka tabbatar da ka yi aiki cikin natsuwa, saboda aikin computer engineering baya da buƙatar gaggawa, yana da buƙatar natsuwa da haƙuri. Ka yi abu yadda yake. Idan ka yi abu ba daidai ba, kai za ka iya samun matsala. Don haka duk abin da za ka yi, za ka bi a hankali. Isa nake ta aiki, nake ta yi, ina nuna maka duk abin da ka na yi shi za ka yi. Matuƙar kana bibiyar Arewa Computer. Kada ku manta, ku yi mana subscribe, sannan ku share ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. So ka ga dai abin da ya rage mana, mu ɗauko screen clip, shi plugging ɗin shi, mu zo mu ɗora shi. Sai ka zo ka ɗaura shi yadda ya kamata. Ka ɗaura screen yadda ya kamata. Amfani da screw mai kyau, saboda wannan kwamfuta tana da buƙatar screw. Idan kai mistake na screw, gaskiya wannan za ta iya baka matsala a aikinka. Kaga yana tighten yadda ya kamata, to kai ma haka duk abin da ka ga na yi shi za ka yi. In dai kai aikin nan yadda ka ga na yi shi, to insha Allah ba za ka samu matsala ba. Kada dai ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku share ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Kada dai ku manta, kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Ke kada dai ku manta, kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Ku danna mana subscribe, sannan ku share ɗin wannan bidiyon. So, kaga dai duk wayannan network card da ka gani suna da amfani, ka tabbatar da ka yi aiki yadda ya kamata. Tabbatar da ka ɗaɗɗaure kwamfuta yadda ya dace. Ka sa notuka, ka sa ka amfani da screw ka ɗaɗɗaure ta. Ka bi process ɗin da na bi, da abin da ka ga na yi shi za ka yi. Wani shi muna tightening, muna ɗaɗɗaure ta ne.
Ok, kaga wannan shine power clip na clipping ɗin shi. Kamar da zan yi haka, to shi ake kira da power clip. Ka tabbatar da wannan power clip zan yi clipping, ka yi clipping ɗin shi da kyau. Ka gan shi nan, ka tabbatar da ka yi clipping ɗin shi da kyau. Tabbatar da ka yi clipping da kyau da kyau. Tabbatar da ka ɗora hotunan da su kyau da kyau. Sai ka tabbatar da duk wani clip ka tabbatar da ka sa shi yadda ya kamata. Tabbatar da duk wani clip ka yi amfani da shi, ka clipping ɗin shi. Ok, to bari mu gwada mu gani. Ka gani tana caji? Ka gani? Ka gani? Ka ga sakamakon ɗazu da in mun sa mata ba ta caji. Amma yanzu ba idan ka saka, ka gani, gashi ta ma kunnu, ka ga cajin ta nan nuna yanzu. Kuma ta zo ta ma display a cikin ta nuna maka, ka gani? Kwamfuta ta dawo daidai. Kwamfuta ta zama normal insha Allah. Da wannan nake ce muku ba, in dai wannan kwamfuta EliteBook 6930p, ka gama da problem ɗinta. Dan Allah ku mana subscribing. Sannan ku share ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya gani, kowa ya amfana. Insha Allah wannan kwamfuta mun riga da mun gama ita, mun gama da komai nata in dai matsalar hardware ne. Sai kun ji ni a bidiyo na gaba.